Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon mu, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Kuma Allah ya ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Abbas uwa, inda kai maganar tsaro, ina tabbatar maka harkar tsaron nan yau ko kai ne za ka jagoranci yaƙin nan ko kuma Bola Tinubu zai watan wakilta al'ummar Najeriya ya jagorancin wannan yaƙin. Wannan yaƙin abu ne mai wahala. Ina tabbatar maka Abbas. Bayanin da nake so wa al'umma shine maganar watan yaƙi ya bambanta da yaƙin sunkuru wanda za ka ce yau ga shi ga mutanen da kake yi da su, kuma ka san yadda suke, ka san yadda za ka fuskance su. To wannan yaƙin munafikin yaƙi ne, kuma yaƙi ne na cin amanar juna. Za ka ga cewa kar ka mance baya wasu shekaru zuwa ɗaya zuwa biyu, har fa sarakuna masu jan sanda an same su a cikin wannan business na banza, banda dagatai, banda hakimai, banda uwa uba zaune gari banza waɗanda suke zuwa su ba su labari. Watan kullum abin da nake faɗa jama'a su fuskanci wani abu, watan duk ƙoƙarin da za ka yi, in dai aka ce na kusa da kai akwai munafukai, ƙoƙarin naka zai ci tura, sai kaga al'umma suna ganin cewa ma kamar ba ka yi. To haka wannan yaƙin yake. Yaƙi ne watan na dangi, ‘yan uwa wasu suka zama munafukai, wasu suka zama ‘yan ta'adda, wanda suke ba su labarin abin da yake faruwa. Yau idan kai ɗan garin ne, yau kana sauka, idan ba a garin kake ba, ko a Abuja ko a Kano ko a Kaduna, nan take za a yi musu waya, a nan take su zo su ɗauke ka. Sannan kuma yau suna zagaya waɗannan informer ɗin ‘yan uwansu ne na jini, saboda abin da za su ba su, saboda kwaɗayi da rashin godewa Allah subhanahu wata'ala, al'umma da yawa sun tsindima cikin wannan harka, ba samari, ba matan aure, ba tsofaffi, ba sarakuna, babu hakimai, babu dagatai, kowa ya shiga wannan harka ta business ta neman kuɗi na banza. Ka yarda cewa ka ba da labarin ɗan uwanka a zo a kama shi, idan ba a biya kuɗi ba a kashe shi. Wasu kuma da yawa a biya kuɗin kuma su kashe. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin jahilci. To shi yasa zaka ga cewa harkar tsaro tana da wahalar gaskiya a arewacin Najeriya, domin wasu ai baka san su ba. To amma babu illa a arewacin Najeriya irin masu ba su labari. Ɗan uwansu kenan, ƴan uwansu ne na jini, amma sun yadda sun kasu biyu, su ringa ba su labari da za a zo a cutar da mutane dan abin da za su ba su. Wani sai ga an ce an ba shi 30,000, wani 10,000, wani 20,000. Mai babban informer ne za a samu 100,000 a bashi ko 50,000. To kaga wannan iyawarsa, wallahi sai dai an ɗauki hukunci babu sani ba sabo, tun daga kan sarakuna, hakimai, dagatai da masu unguwanni da kuma zaune gari banza waɗanda suke cikin unguwa, sai an ringa ɗaukan hukunci ba sani ba sabo. Idan ma an kashe waɗannan yayi daidai, saboda abin da isa mutum ɗaya zai ja mutane sama da nawa bala'i. Yanzu misali wannan kisa da aka yi, kisan gilla a Katsina a wannan local government Malumfashi.
Malumfashi.
Ai babu abun bakin ciki irin wannan. Muna miƙa Arewa Media tana miƙa ta'aziyyarta ga gwamnatin Katsina da kuma mutanen Malumfashi da kuma talakawan Malumfashi. Waɗannan mutane Allah ka karɓi shahadarsu, Allah ka ji kansu, Allah ka kai rahama kabarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk waɗanda suke yin wannan ta'addanci, in ma shiryuwa ne, Allah bayinka ne, Allah ka shirye da su. In ba ma shiryuwa ba ne, ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu, ya Allah ka tona asirinsu, ya Allah ka rusa su da su da masu ba su labari don su cutar da mutane. To shi yasa da yawa abubuwa suke faruwa watan A North West yake zama mai wahalar gaske a cikin harkar duniya, yake zama mai wahalar gaske, ba don wani abu ba. Ba yanda za a yi duk ƙoƙarin soja, duk ƙoƙarin ɗan sanda, duk ƙoƙarin civil defense ba zai iya watan ƙoƙarin ya kawo wannan abin kusa ba. Saboda na farko, hatta shiga sojojin, idan suka shiga a nan take za a yi musu za to ga sojoji nan za su zo, za su ɓullo muku ta ɓangare kaza, don haka ku kauce. Sannan kuma a cikin jami'an tsaron ma akwai munafukai waɗanda suke kai musu bindiga, waɗanda suke kai musu harshashi da sauransu, da waɗanda suke kai musu abinci, da waɗanda suke kai musu kayan maye. To Abbas, ko kai ne, wallahi wannan abin zai zama maka mai wahala, saboda babu mugun yaƙi irin wannan yaƙin wanda yake tafiya. 'Yan gida ne, kuma duk 'yan area ne. Yanzu kamar Turji da ake cewa ai ɗan Sokoto ne, ko an haife shi a Sokoto, duk area nan gaba ɗaya ya santa, domin Zamfara a ƙarƙashin Sokoto take, Kebbi a ƙarƙashin Sokoto take, duka ya sani tun yana yaro. Sannan ga 'yan uwansa informer, saboda ina raba musu kuɗi ko wani abu, suna ba shi labarin duk abin da za a yi. To don haka duk ƙoƙarin jami'an tsaronmu, wallahi ba za su ci galaba yadda mutane suke tunani ba. Ya kamata al'umma su san wannan yaƙi ne na munafunci, na yaudara, yaƙi ne kuma na ƴan uwan juna da suka fasa kansu, wasu suka zama a daji, wasu suka zama a cikin gari. To wannan abin sai gwamnati ta yi bincike sosai, kuma ana nan ana binciken. Ofishin mai girma NSA Nuhu Ribadu ina wannan binciken ƙwarai da gaske, kuma na rantse da Allah, mutane da nace musu ina musu albishir, har yanzu ban kauce ba, ina muku albishir, za ku yi mamaki akan ofis ɗin Nuhu Ribadu, za ku ce kwamanda ya gaya muku gaskiya. Timing ɗin da Nuhu Ribadu yake tare da abokanan aikinsa ba zan iya gaya muku ba, domin harkar tsaro ce. Domin kana ganin koyaya ma idan suka samu labari sun je, sai su je su ba su faɗa waɗannan mutanen, waɗannan marasa kishin ƙasa, marasa kishin al'ummarsu, wanda ba sa kishin addininsu. Addinin Musulunci bai zo da wannan ba. Su dinga kashe mutane suna Allahu Akbar. Ni ban taɓa ganin iya shege irin na waɗannan baƙaƙen jahilai irin na su Turji ba. Ku kashe mutane kuna Allahu Akbar, Allahu Akbar. To wannan ma ba musulmi ba, ba a bashi ikon ka kashe shi ba tare da umarnin shugabanni ba. Ballantana mutumin da yake shugaba, mutumin da yake musulmi, amma ka ringa faɗar la ilaha illallah saboda gatsali, saboda fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala.